من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa, muna godiya ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai, wadda cikin ikonsa da ganin damarsa ya dawo da mu wannan shiri namu mai albarka, wanda shiri ne mai suna Ta'ammulatun Qur'aniya. Shiri ne da yake bayani wanda muke duba abubuwan da Alƙur'ani maɗaukin sarki yake so mu ɗau izina daga gare shi. Ba mu saurare shi ba kawai kamar yadda za mu ji labarin yau da kullum. Kuma ba wai za mu yi tafsirin Alƙur'ani ba ne don kar a bi mu bashin ma'anonin kalmomi ko kuma bayani daki-daki na ayoyi. Ba shine abin da muke lura da shi a wannan shiri ba. Abin buƙata shine za mu kalli aya kuma me ake so mu fahimta daga cikin ayar. Kamar yadda muka saba faɗa kullum a wannan shiri namu, akan baka labarin mutanen da suka halaka a baya da wanda suka ci nasara a cikin Alkur'ani. An baka labarin Annabi Yusuf alaihi salam, ga abin da yan uwansa suka yi, ga laifin da suka yi, ga kuma abin da ya same su. Abin nufi ba wai ka ji labari ba ne kawai kaman gizo da ƙoƙi kawai ka ji daɗi. Abin da ake so shine me yan uwan Annabi Yusuf suka yi mara kyau sai ka guje shi, me Annabi Yusuf ya yi mai kyau sai ka guje shi, me matar sarki ta yi wanda bayi da kyau sai ka guje shi, menene mahaifin Annabi Yusuf wanda ya mai kyau sai ka yi abin da ya kamata ya yi. Wannan shine manufar, ka kalli ayar, shin da ni ake, me ake so na yi? Ba sai an ambaci sunanka ba, ba lallai a ce an ambaci sunan kowa ba, amma Alƙur'ani yana magana da kowa ne. In an baka labarin ga abin da annabawa suka yi mai kyau sai ka yi, ga wanda suka saba musu suka yi mara kyau sai ka guji wannan abu. Wannan shine manufar wannan darasin namu. Saboda haka idan ba a manta ba, mun yi wato mun tsaya akan wato suran nan wanda za mu tashi akan suratu Tin, wanda Allah maɗaukin sarki ya rantsuwa da ɓaure da kuma wani itace ana kiran shi zaitun. Sannan ya yi rantsuwa da dutsen da ya baiwa Annabi Musa annabci, shine wa Turu Sini. A nan wurin idan muka lura, an yi rantsuwa da attin, an yi rantsuwa da azzaitun. Wani kayan itace ne daga cikin kayan itatuwa. Amma abin da za mu fahimta, me yasa Allah ya rantsuwa da shi? Sai mu je mu bincika mu ga dalili. Wayannan wato ainihin tsirrai ne masu albarka, masu lafiya, masu taimakon ɗan adam akan ya tsayi ya samu lafiya ya bauta wa Allah maɗaukin sarki. Sannan Allah maɗaukin sarki ya rantsuwa da garin Makka. Allah ya rantse da garin Makka. Me yasa garin Makka? Akwai dalilai da yawa da ya kamata mu yi tunani me yasa Allah yake ta rantsuwa da wannan garin. A baya mun karanta wata aya da Allah ya yi rantsuwa da wannan gari. To nan kuma gashi an sake maimaitawa. Me manufa? Abin nufa shine mu sani cewa wannan gari gari ne da Allah maɗaukin sarki ya sanya shi harami, ya sanya shi babu wani bigire a duniya, babu wata ƙasa, babu wani dutse, babu wani irin wuri da ya kai wannan wurin daraja. Dukkan musulmi ne yake kallo yake yin sallah. Sannan kuma duk mutumin da ya sami ikon zuwa wurin, idan kai sallah a cikin wannan gari, garin Makka, cikin harami, kana da lada 100,000. Idan kai sallah guda ɗaya, wannan duk masallacin da yake bayan wannan, bayan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da muka yi bayani kwanakin baya cewa kana da lada 1,000 idan kai sallah ɗaya, shi kuma duk wani masallaci a duniya in kai sallah azhar ɗaya sai ka yi sallar wato ainihin shekara 100,000 tukuna kafin ka kamo mutumin da ya sallah azhar guda ɗaya, sai ka yi azhar 100,000. Ka kenan ashe wannan ba karamar falala ba ce ga wanda Allah ya nufe shi da zuwa wannan gari. Wato ibrar da ya kamata mu fahimta a nan, girman wannan gari da ya kai har aka yi rantsuwa da shi, lalle gari ne da ya kamata ya zama yana da girma a zuciyarka. Gari ne da ya zama wato ya kamata ka riƙe shi, ka ba da jininka saboda wannan gari.
Sai Allah ya ce lalle Allah maɗaukin sarki ya halicci mutum cikin kyakkyawar sifa. Ya baka ido, ya baka hannaye, ya baka wasu gaɓoɓin masu motsi da kansu, wasu gaɓoɓin kai ne zaka motsa su. Kuma kowanne a cikinsu Allah maɗaukin sarki akwai hikimarsa a ciki. Ya halicce ka fi ahsani taqwim. In kai baƙi ne, haka Allah ya so ya ganka, yana da manufar yin haka. Halittar ɗan adam sai ya raba masa gaɓoɓin nasa ma guda biyu. Idan ka kalli kanka da kyau, akwai gaɓoɓin da Allah ya san ba za ka iya sarrafa su ba. Misali numfashinka, yawan ka kai shekara 80 a duniya, tun ran da mahaifiyarka ta haife ka, kai kake numfashi. Shi yasa malamai suka raba akwai al'adha al-iradiyya wal la iradiyya. Akwai gaɓoɓin da buƙatuwa takan sa ka motsa su, saboda ayyukansu ba su da yawa, sai ya zama aka baka daman ka motsa su da kanka. Misali kamar hannuna yanzu gashi ina motsi da shi, nakan ajiye shi lokacin daban da buƙatar shi, ina da buƙatar shi kuma motsa shi. Amma kuma zaka kwatanta aikin hannu da numfashi, wanda numfashi bai tsayawa. In ka yi shekara 40 a duniya bai taɓa tsayawa ba. To in aka baka a ce yanzu an fito da wata fata tana riƙe a hannunka, kai zaka rinka matsa numfashinka kana sakewa, kana matsawa, kana sakewa, zaka gaji. In ka zo bacci fa numfashi zai tsaya, kuma kaga numfashi na tsayawa sai ka mutu. Hakan nan zuciyar mutum, tunda Allah ya halicci mutum take bugawa, ba ranar da take tsayawa. Da an ce da hannu zaka rinka buga ta kamar yadda kake in zaka sha ruwa ka ɗauki kofi ka sha, mutuwa zaka yi. Ashe Allah ya halicce ka cikin kyakkyawar sufa, miƙaƙƙiyar sufa, lafiyayyar sufa. Shi yasa duk sufar da Allah ya maka a nan, darasin da zaka ɗauka shine duk wata sifa da Allah ka ga ya maka to cikakkiya ce. In yayi ka baki ko ka kai gawayi baki, wannan bakin haka Allah yake so ya ganka da shi. Idan farin ya yi ka haka yake so ya gan shi. Kaga nan ashe ƙalubale ne wannan aya ga wanda suke zuwa su ga cewa a kaga yanzu wasu musamman mata an Allah ya yi ta baka, ta yadda ta mai da kanta fara. Kaga bata yadda da abin da Allah ya ce ya halicce ta cikin cikakkiyar sifa ba. Amma ɗan adam baya gane wannan. Wani ma sai ga zuwa zai ce hancinsa ba dogo ba ne, bari a mishi aiki a miƙe hancin ya zama daidai. Wasu su ce a'a, su gashi nan dai babu irin abin da ba za ka gani ba a yanzu. Allah ya kiyaye mu. Sannan kuma kana nan fa dukkan sufar da aka maka, thumma radadnahu asfala safili. Kana nan za ka zama cikakken mutum, ka kai shekara 40, kana da ƙarfi, kana yin komai. To ana nan ana nan, wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Kana nan sai ga kuma fa kana baya, kana baya, sai ga ana wasu irin gashi farare suna fitowa a kanka. Sai ga cewa da ka ji baya ya fara ciwo, fatarka tana yamutsewa, idanka ya fara rage gani, buƙatuwa na mata mace ya fara raguwa, sha'awar abinci ya canza, komai sai rinka baya baya. Wata rana sai ga an ɗauko maka hotonka a lokacin kana yaro da lokacin da kake, sai ga ba kyau. Ashe kenan mutum ya gane wannan, Allah ya halicce ka cikakkiyar sifa, kuma za ka koma ƙarshen dai al'amarin mutuwa za ka yi, kuma ka koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Amma wa yake gane wannan? Sai masu imani. Illal ladhina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Kaga an nuna maka sifar ɗan adam cikakkiya ta zo ta ragu, amma kuma fa ka sani akwai wani abu da in kai tsawarwarin shi baya tsufa, baya lalacewa, shine ladanka. Lallai wanda suka yi imani suka aiki na ƙwarai, to suna da wani lada yana nan a wurin Ubangiji wanda ba za a kankare musu shi ba. Faman ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala kufrana li sa'ihi wa inna lahu katibun. Duk mutumin da ya aiki na ƙwarai alhali yana mu'mini, dole a haɗa su guda biyun. Abin da za mu fahimta a nan kenan, idan na aiki babu imani, aikin bayi da amfani. In na imani babu aiki, ba zai mun amfani ba. Dole ka haɗa su guda biyu. Ba za ka ce a ni na yi imani da Allah, amma ce je kai sallah, ka ce a ya ishe ni, ni na riga na yi imani da Allah, ya ba sai na yi sallah ba. A ce lokacin azumi ya yi, wani kai azumi, ya ce a ni na riga na yi imani da Allah fa. Ko kuma mutum ya zo yana zakka yana azumi, a gan shi ya yi hajji, ce a ni fa ban yi imani da Allah ba, ni dai aikin kawai nake yi. Bi yiwuwa, dole sai ka haɗa su biyu. Shi yasa ko ina za ga Allah maɗaukin sarki idan ya tashi maganar aiki mai kyau sai ya haɗa shi da imani. Innal ladhina amanu, sai ce wa amilus salihati. Wa'annan su ne wanda suke da lada ba mai yankewa ba, su ne suke da sakamako ba mai yankewa ba, su ne ranar tashin kiyama. Kaga ashe a nan wurin Ana gaya maka ga wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, ladan su yana nan zai tabbata a wurin Allah. To sai ka gane cewa ka tsaya ka yi aikin nan da imani, domin kai ma ka zamanto cikin wanda suka yi imanin nan. Alal aƙalla dai ka yi imani ɗin, ko da aikinka bai kai na wasu ba, za ka zamanto kana cikin wannan lema ta thumma awrasna alkitaba alladhi nastafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah dhalika wal fadl. Haka dai zai ka zamanto kana cikin wannan lema ta mutanen ƙwarai wanda dukansu babu mai taɓewa a cikinsu. Amma kuma mu gane cewa wannan bai samuwa sai da cikakken imani da Alƙur'ani, imani da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi kuma yadda ya ce ɗin. Domin imanin baya cika sai ka yi shi yadda aka ce ka yi shi. Kuma ba akwai wanda ya imani da wani Allah, a nan kuma ana nufin wanda ya imani da Allah ne. Akwai wanda ya aikin na addini amma kuma ba irin wanda manzon Allah ɗin ya ce ya yi ba. Saboda haka mu lura a nan wurin, imanin ya zama imani ne kai da Allah shi kaɗai, ba ka yi imani da wani kabari ba ne ko ka yi imani da wani surkulle ba ne. Imanin imani da Allah ake nufi. Sannan kuma aikin ya zamanto ka yi aikin ne irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Domin duk aikin da za ka yi idan bai dace da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za a kira shi aiki na ƙwarai ba, komin yawan shi. Domin shi ka'ida shi ne na imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tasdiquhu wato ta'atuhu fi ma amar, kai biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya umarni, wajtinabi ma naha anhu wa zajar, kuma kan nisanci abin da ya hani ya gargaɗi akai, wa Allah yu'badu Allah illa bima shara, kuma ba za a bauta wa Allah ba sai abin da manzon Allah din ya kyautata. Saboda haka aikin da ake nufi mai kyau shine aikin da ya tattara wannan sifofi. Kada a same ka kaje kana wata irin sallah ba irin ta manzo Allah ba, ko kuma kana wani irin imani, kana imani misali da wani kabarin wani shehi ko kuma wani shehi ko kuma wasu abu daban wanda ba kai a wurinka in an tambaye ka zaka ce imani ne. To ba irin wannan imanin ake nufi ba. Ainihin imani shine irin imani da Allah Maɗaukakin sarki wanda ya zo a cikin Alkur'ani. Ainihin aiki kuma aiki irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ko da kaɗan ne, amma ya zamanto ya yi muwafaka da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ya yi daidai da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da irin aikinsa da abin da ya ce a yi ko kuma abin da ya gani ana yi bai yi magana ba. Wannan shine aiki na ƙwarai. Wannan shiri namu lokacin da aka tanadar masa ya ƙare, amma cikin ikon Allah a darasinmu na gaba za mu ci gaba da fahimtar wa'annan ta'ammulatun qur'aniyya din, abin nazari, abin lura a cikin Alƙur'ani mai girma. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu cikin ƙaramin ilimin namu da muka faɗa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.